Ko da wani babban mutum daga jihar Bauchi sai da ya mun sharing hoton kabarin shehi yadda aka kewaye aka yi masa sujada. To ka'ida malamai suna faɗa, shi mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, kuma ana tashin sa ne akan abin da ya mutu. Ya mutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asu mar'u ala ma mata alaihi. Shehin nan tun bai mutu ba ake masa sujada. Kun manta ya taɓa zuwa Ibadan aka yi masa sujada? Malam Kabiru Gombe ya ta wa'azi a lokacin nan. Da ya tashi ba da amsa sai ce ai al'adar su ce in mutum ya zo sai su tare shi sujada. Me yasa ba za ka hana su ba? Da haka yanzu an isa ya mutu kuma ana yi masa sujada? Kuma wallahi zai amsa dukkan abin da aka yi masa. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighayri ilmin ala sa'a ma yazirun. Allah ce sai sun ɗauki cikakken zunubin su da zunubin waɗanda suka ɓatar ba bisa ga ilimi ba, tur da abin da suka ɗauka wa kansu na zunubai. Qur'ani cike yake da ba a yi kowa sujada siwa Allah. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sarauniyar Saba'u Bilkisu, Annabi Sulaiman ya tarar da tana sujada ga rana, tsuntsun huda huda ya zo ya gaya masa: inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah. وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض. ذاك الله kaɗai ake wa sujada, ba wani wanda ake sujada sai Allah. Wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Fasjudu lillahi wa'buduhu. Allah kaɗai ake sujada, amma yanzu shehunnai sun koma ana musu sujada da ransu da bayan ransu. Alherin Allah ya gaida social media. Da duk da muke faɗa cewa suke sharri muke musu, amma yanzu ga kyamara tana ta tona asirinsu, ta tona asirinsu. Na gaya muku kwanaki na yi wata huɗuba makamanciyar irin wannan a Triumph. Na ce yau shehunnai ta kai ƴaƴansu ba sa binne su a makabartu tare da sauran mutane. A gidaje suke binne su dan a rinka zuwa ana yi wa iyayensu bauta, kuma suna karɓar kuɗin Laraba. Su iyayen sun karɓa da rai, har bayan rai kuma ana ci gaba da karɓa a madadin su. Wallahi sai na ga wani mara kunya a social media, sai mun kai shi ƙara, sai ya nuna mana gidan da ba. Unguwanmu ne, na san gidan shehi. Wani zai wannan rashin kunya. Ai ba a tambayar kaza hanyar rafi, amma ka tambayi agwagwa. Wallahi na ce na yi ta jiran a kai ni sammaci daga kotun. Da zan kama hannun alƙalin ƙafa da ƙafa in kai shi gida. To amma yanzu akwai wani alƙali da yake buƙatar sai an nuna masa wani a Najeriya ma gaba ɗaya. Yanzu jiya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Lawan Triumph da an yi asararren malami, tsinan marar albarka. Kai dai in banda sharri da kage ba abin da ka iya. To sharrin ma in za ka yi, ka saya mana ka nusu, ka yi bincike. A duniyan yau, a duniyan social, wawa jaki, ko AI baka sani ba, ko IA baka sani ba. Amma Allah Allah kake ka ga, eh? Shi fa musulmi, in dai musulmi na kirki ne, manzo Allah yake, Allah subhanahu wa ta'ala, ana so maka rufe al'auran musulmi. Ka dinga kyautata wa musulmi ‘yan uwanka kyakkyawan zato. Amma Allah Allah kake ka ga wani abu, kuma idan naka na kungiyanka ta bayyana sai ka yi shuru. Lalla ina addini ana? Ina addini ana? Ka duba fa makaryaci. Kuma wannan abin da Allah ya jarrabe shi abu guda biyu ne, ‘yan uwa.
Tunda Dr. Jaki ya ce baya neman taimakon manzon Allah, sai Allah ya zare taimakon a jikinsa. Tun daga ranan bai shiga hayyacinsa ba har ya mutu. Ba irin gudumawa da gwamnati bata kawo masa ba. An ɗauke shi gwamnati daga federal government, mun san wanda suka ɗauki nauyin, aka kai shi India, wane ne duk. Tun da Allah ya zare taimakon manzon Allah jikinsa, har haka ya mutu bai samu kwanciyar hankali ba. Shi kuma wani sinanan, tun da ya yi wa manzon Allah su'ul adab, ya jingina wa manzon Allah abin da ba shi ba, to kullum ya dinga kariya kenan har duniya, har uwarsa sai ta gane shi makaryaci ne, ubansa sai ya gane shi makaryaci ne, matayensa sai sun gane shi makaryaci ne, ƴaƴansa sai sun gane shi makaryaci ne, duk almajiransa sai Allah ya masa tonon silili an gane shi makaryaci ne. Yanzu wannan magana ina za ka je? To yanzu da aka yi wasu 'yan iskan da suka yi AI, gashi suka yi wa sheyi, a gashi ana sujada, sai gashi nan aka yi kuma aka je aka yi IA din, gashi nan su Balalau ne suna yi wa kabarin shugaba Buhari sujada. Wannan gaskiya ne? Bari in kawo muku foton dalla-dalla. Ga foton inda suke saye suna yi wa shi marigayin addu'a. Ban ɗauko shi ba, amma ga dai inda suke wannan a saye suke, amma gashi yanzu an sa su sun yi ruku'u. Wannan Balalau ne, wannan Kabiru Gombe ne, da wannan shugaban 'yan Izala na Katsina da sauransu, Sautu Sunna, ga su nan. Kaga a nan a AI su an sa su sun yi ruku'u. Gana biyu wanda an sa su sun yi sujjada, gashi nan, gashi nan. Amma ainihin hoton a saye suke, a saye suke. Sun zo kabarin shugaba Buhari sun yi masa addu'a sun tafi. Su Balalau da suka bi Gombe da sauransu, gashi nan. Ka gane ko? Shi wannan kuma foton da aka ɗauko, shi ma foton yana nan asalinsa, wanda wayannan mutanen biyu suna saye, wanda suke ciki kuma suna saye suna addu'a, shi ma asalin foton yana nan. Sai aka yi AI aka zo aka yi wannan ɗin. Yanzu gashi nan a wani foton, gashi a kabarin Dr. Jaki, gashi nan, gashi nan an sa 'yan agajin in Izala suna yi masa fitsari. Haka ne yake. Duk wayannan masharranta da suke yi ko a ɗarika ko a Izala ba daidai ba ne. Mutum ya mutu, ku bar shi ya zauna, ya je ya ji da abin da yake fama. Amma kai malami, a matsayinka na malami, ka ga irin wannan abin, ka zo ka yada shi a karya, wai ka ji ba wani babban mutum ya tura mun daga Bauchi, wani sinanne dai, ba babban mutum ba, wani sinanne, wani la'ananne marar albarka, wanda yana so ya yada alfahasha, shi ya tura maka, amma ba babba ba ne, wani sinanne ne, kowaye shi sinanne ne, kowaye shi wanda ya tura maka wannan sinanne ne, kai ma sinanne ne, da ba za ka saya ka tantance in ka bari mana abin ya faru, ba za ka iya ka tantance labari ba. Allah ya ce, ya yi fallazina amanu in ja'akum fasikum binaba'in. Kaga wanda ya tura maka nan da nassin Qur'ani fasiki ne, dan iska ne marar albarka. Wanda ya ɗauki hoto ya tura maka ɗin fasiki ne, in ji Allah. Ya fallazina amanu in ja'akum fasikum, duk wanda zai kawo abin da yake tashin hankali ne, barna ne, to fasiki ne. Abin da bai faru ba, ba za ka iya yau a labarin yau ka tantance IA da abin kirki da ba na kirki ba, labarin gaskiya da na karya ba. Allah ya yi ka makaryaci, Allah ya yi ka sinanne. Lalla me za ka samu? Wannan wanda kai masa sharri fa za ku saya a gaban Ubangiji da shi. ‘Yan ɗarika da ka ɓata wa suna za ku saya a gaban Ubangiji da shi. Wa kifuhu innahum mas'uluna. Allah zai sayar da kai a tambaye ka haka ya faru. Yanzu cewa za ka yi baka sani ba. Allah kuma ba ya gaya maka duk abin da ya faru ka saya ka yi bincike. Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Tuntuni yayi gargade ka cewa kada kai firici da abin da baka da masani a kansa, kai kar kai magana akan abin da baka sani ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, saboda me? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika, ganinka da jinka da zuciyarka duk abin tambaya ne a ranar kiyama. Dukka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da za ka yi firici kana magana ana rubuta shi.
Amma Lawan Triumph baka san da haka ba, baka san da haka ba. Ka fito kai sharri da Allah ma irin Maulana Sheikh Dahiru Bauchi Usman, in kai masa sharri ina mafita, ina make wanda duk zuriyar uwarka da ubanka kab babu irinsa. Na gaba ya riga yayi gaba. Sheikh Dahiru Bauchi ba maganan wai ba maganan a Nigeria ake ba fa, ba maganan zuriyar ku sinannu ake yi ba. Duk Nigeria, ba Nigeria ake magana ba fa. Duk Afirka, ba Afirka ake magana ba fa. Duk duniya, duk duniya, duk duniya ba irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk duniya, in akwai ka gaya mana. Duk duniya. Yanzu Allah ya yi irin wannan ajiya, shi mahaddacin Alkur'ani, babansa mahaddacin Alkur'ani, jatumarsa mahaddaciyar Alkur'ani, ‘ya'ya sama da 70 zuwa 80 mahaddatan Alkur'ani, jikoki sama da 200 mahaddatan Alkur'ani, almajirai bila adadin la tu'addu wa la tuhsa mahaddatan Alkur'ani. Sannan wannan mutum, wannan Allah ya yi ajiya irin wannan duka ya zamanto mutum ne ba na Allah ba. Yanzu wa kake zagi? Allah kake zagi ko kuma Sheikh Dahiru Bauchi kake zagi? Littafi sarkakakke babu irinsa duk duniya. Kai ka ce familin su aka saukarwa wannan Qur'ani. Shi mahaddacin Alkur'ani, mahaifinsa mahaddacin Alkur'ani, mahaifiyarsa mahaddaciyar Alkur'ani, ‘ya'ya sama da 70 ko zuwa 80 mahaddatan Alkur'ani, jikoki sama da 200 mahaddatan Alkur'ani. Yanzu wani ajiyan duk Allah ya zo ya ajiye shi ba inda wannan fa magana da kuke yi daidai yake da kuka ce iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, daidai yake da haka. Kun ce Allah bai iya ajiya ba, Allah ya zabi mutum duk duniya ba irinsa. Allah ya zabi mutum, garin da aka haife shi ma ya fi kowane gari a duniya. Garin da ya koma hijira duk duniya ba irinsa. Littafinsa duk duniya babu irinsa. Allah ya masa irin wannan tankaɗe da rairaya, ƙarshe kuma ya fito daga nasabar kafirai mushrikai. Shi ne fa abin da kuka faɗa. Wani abin da kuke magana fa kamar kuna tunanin cewa kuna zagi ne, kuna a'a, Allah da kansa kuke zagi, Allah ne kuke tozartawa. Ba yadda Allah ya ce wannan shine sarkakensa, shine masoyinsa, shine duk duniya ba irinsa. Zamani kawai sai da zamani fa sai da Allah ya zabo wa manzon Allah. Zamani karnan fa karnan hatta kuntu min alkarni allazi kuntu fihi bu'istu min khairi kuruni bani adama. Imam Bukhari ya rawaita hadisi. Bu'istu min khairi kuruni bani adama karnan fa karnan, an zabo ni, an aiko ni cikin fiyayyen zamanin 'ya'yan Adamu. Bu'istu min khairi kuruni bani adama karnan fa karnan. Allah ya dubi wannan karni bai dace manzon Allah ya zo ba, a jefar da shi. A dubi wannan karni bai dace manzon Allah ya zo ba, a yi wasi da shi. A sake duba wannan karni bai kamata manzon Allah ya zo a cikinsa ba, a sake jefarwa. Manzon Allah ya ce hatta kuntu minal karni allazi kuntu fihi, hatta sai da Allah ya dubi zamanin da nake ciki, wannan karnin da muke ciki shine mafi alkhairin karni, shine mafi alkhairin zamani, sannan Allah ya ce ka fito a cikinsa. Allah ya aiko ni a cikinsa. Amma Allah ya zaba wa manzon Allah karni, Allah ya zaba masa watan da za a haife shi, a zabo masa ranan da za a haife shi, a zobo masa zamanin da za a haife shi, a zabo masa gari, a zabo masa, amma Allah ya kasa zabo masa iyaye. Manzo Allah yana cewa ahalullahi hum ahlul qur'an. Ahlul qur'an, ma'abotan Qur'ani su ne mutanen Allah. Hadisi ne na manzon Allah. Ma'abotan Qur'ani su ne ma'abotan Allah. Sheikh Dahiru Bauchi, kawai mu cire wannan kawai, wannan hususiya kadai na Alqur'ani. A ce mahaddacin Alqur'ani ne shi, iyayensa mahaddatan Alqur'ani ne, ‘ya'ya sama da 70 mahaddata Alqur'ani ne. To ina maganan cewa manzo Allah cewa ahalullahi hum ahalullahi? Yanzu wannan kawai dan iska, dan tasha, ka sha tramol, ka zo ka zauna kai masa sharri. Ina ma da abin ya faru ma, ka zo kai masa sharri. Manzo Allah yana cewa, wani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna sidqa yahdi ila albirri. Ita gaskiya ita take shiryar da mutum zuwa ga nagarta.
Mai gaskiya, to wannan mutum nagartacce ne. Shi yake kai mutum da nagarta. In dai mutum ma'abocin gaskiya ne, ko akan ubansa ne ya faɗi, iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ko da akan waye ne, in dai ka zamanto kai mai gaskiya, to zaka zamanto kai nagartaccen mutum ne. Wa innal birra, ita kuma nagartaka, yahdi ilal jannati, ita zai shiryar da kai zuwa ga aljanna. A wannan mutumin kirki, to mutumin kirki, to zai mutumin kirki Allah zai ja shi ya kai shi har aljanna. Wa innar rajula, sani cewa shi nan mutum, la yasadduku hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana gaskiya, yana gaskiya, hatta yuktabu inda Allahi siddiqan, har a rubuta shi a cikin siddiƙai masu gaskiya. Wa innal kaziba, shi karya kuma, ya hadi ilal fujur, yana shiryarwa zuwa ga fajirci. Saboda haka Lawan Tramol fajiri ne, fasiki ne, makaryaci. Ala la'natullahi alal kazibina. Ala, ku faɗaka ku ji, inji Allah. Sinuwar Allah ta tabbata ga makaryaci. Me za a yi da makaryaci? Ita karya tana kai mutum daga fajiri ne. Saboda haka kai fajiri ne. Wannan babban mutumin da ya aiko maka da wannan foton fajiri ne, fasiki ne. Ka fito kai karya, kai karya, ka ce ana yi wa Shehu sujjada. In sujjada yi wa mutum ya inganta, kai za mu ji tsoronka ne? Duk masallatanmu nan, kai ba dan mu ba da ubanka makafiri ne, mushriki ne. Mu muka kawo bautar Allah fa a Afirka. Ba dan yan ɗarika ba, da iyayenka duk kafirai ne, mushrikai ne. Saboda haka wa innal kaziba yahdi ila al-fujur, kariya tana shiryar da mutum zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila nar, fajirci yana kai mutum zuwa ga wuta. Saboda haka Lawan Turamol fajiri ne, dan wuta, saboda makaryaci ne kai. Wa innar rajula, sani cewa shi mutum, la yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Mutum bai gushe ba yana karya, yana karya, yana karya, hatta a rubuta shi a wajen Allah shi makaryaci ne. Ran da aka rubuta mutum a diwanin Ubangiji shi makaryaci ne, to uwar da ta haife shi sai ya tabbatar shi makaryaci ne. Uban da ya haife shi sai ya tabbatar shi makaryaci ne. Matayensa sai sun tabbatar shi makaryaci ne. Ƴaƴansa sai sun tabbatar makaryaci. Yanzu wannan abin da ka rubuta, maganan da ka fito kayi akai cewa gashi na wani babban mutum ya turo maka hoto ana yi wa shehi sujjada, matarka sai sun tabbatar kai makaryaci ne. ‘Ya'yanka sun tabbatar, saboda yanzu duk hotuna gashi ya fito, AI ne aka yi. Ga na su Balalau, ga na ‘yan Izala sun je suna yi wa kabarin dokta fitsari, da akwai ma wanda hoton da ma gani ce ma suna yi wa abin nan, suna yi masa sujjada. Abu da wani yaro ne dan iska zai zauna ya zauna yayi, ba za ka iya kai tunani cewa ka yi wa kanka nazari ba. Wannan ilimin a duniyance baka da shi, kai ya kamata maka fito kana wazi a yanzu a zamanin nan. Wannan kadai baka da ilimin tace wannan magana. Kawai saboda zuciyarka akwai bakkar hasada da kiyayya. Wa an Ibn Umar wa an Abdullah Ibn Umar ibn As bin Amr ibn As radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan, wa man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min nifaqin hatta yad'aha. Iza tumina hana, wa iza haddasa kazzaba, wa iza ahada gadara, wa iza khasama fajara. Muttafaqun alaihi. Aji ko? Duk wannan wanda yake da abubuwan nan guda huɗu, manzala ce munafiki ne na ƙarshe. Shine iza tumina hana, idan ka aminta da shi. Yanzu almajiranka sun aminta da kai, su duk maganan da ka faɗa za su yadda, sun baka amanan addinin su, amma kana ha'intan su in ka zo karatu. Kana ha'intar almajiranka, kana ha'intar wanda suka yadda da kai. Wai za tumina hana, idan ka aminta da su sai su yi maka ha'inci. Yanzu ha'inci kai wannan karatu, ba wannan kadai ba fa, kayi wa yan Shi'a kariya kwanan nan.
Alhaji, ga malamin ka Ibnu Taymiyya, mutuwan yana mutuwa ko gawansa ba a yi ba, da daudansa da kazantansa haka aka zauna aka kewaye shi aka yi masa karatun Qur'ani. Shi wancan kama an wanke shi ne aka zo aka karatun Qur'ani. Ka ce bidiya aka yi. Yanzu zan sa muku wani bidiya. Ya ce 'yan China kab ba su damu da addini ba. Ya yi wa mutanen China, kabila su kutum wanda duk duniya ba mai yawansu, ya yi musu sharri. Sai gashi na an ɗauka an haɗa ga inda yake sharrin, ga kuma mutanen China musulmai wanda adadinsu ya fi mutanen Nigeria. Kai kawai sinan ne, kai makaryaci kawai, ko ta ina karya kake zubawa. Mazugal ɗan Zubairu, kai Mazugal ɗan Zubairu, ka shiga wahala. Mazugal ɗan Zubairu, ka ji kunya wallahi tallahi. Komai ina kai karya. To shine maza ta wai za haddasa kazzaba, in yana magana yana karya. Wai za haddasa kazzaba, duk lokacin da Lawan Turamol kana magana sai kai karya. Duk lokacin da kana wa'azi sai kai karya. Me hada malanta da karya? Wai za a hada gadara, haka idan yayi alkawari ba zai cika ba. Wai za hasama fajara, in yana husuma sai ya zama fajiri, ya lankaya wa mutane abin da ka gani. Yanzu wannan duk siffofin ya tabbata akan Lawan Turamol. Dan kana husuma da ni, eh? Ba sai kai min sharri ba, ba zai Allah ba zai barka ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan fa in dai Allah kake bauta ko ga dokan Ubangiji, kar kiyayyanka da mutum ya saka ki masa adalci. Kawai dan kana gaba da mutane, kana husuma da mutane, kawai ka dinga yi musu sharri, ka dinga ɓata su. To gashi nan siffarka duk manzon Allah ya faɗe su. Iza tumina hana, in ka aminta da shi zai ha'ince ka. Yanzu kana a ha'intar duk almajiranka na duniya. Irin wannan shine karatunka. Almajiranka kuma yanzu duniya din a waye suke, za su zo cewa fa su ga a ashe wannan fa AI ne fa, a malam makaryaci ne, malam kawai sharri yayi wa mutane. Yanzu da Allah kima za ka yi a gaban malamanka, kima za ka yi a wajen matayenka? A matsayinka yanzu a zamani ba ka da ilimin zamanin da za ka sa ka tantance magana. Kawai wannan kiyayya shi ita take fura maka. Wai za tumina hana, wai za haddasa kazzaba, in yana magana karya yake yi. Wai za a hada, in yayi alkawari baya cikawa. Wai za hasama fajara, idan yana husuma da mutane ya zama fajiri, ya ɗauki duk abin da ba shi ba ya lankaya wa mutane. To bari ku ga wannan bidiyo nashi.
Mutanen China bayan duniya ne, bayan kuɗi ne, su ba wani addini da suke yi. Kowane addini a wajen su ba su yarda da shi ba. Su a aƙidar su abin da ya hana ɗan adam ci gaba shine magana addini, da haka duk a tara a watsar, kawai ai ta bauta wa duniya.
أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني.
الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا. أضحى الإسلام
ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
求啊，不金钱上没有追求 ikhlas，而追的是什么？追的是速度快。在城市里边，在打听哪个清真寺领得快，我跑到哪个清真寺。在农村里边就
ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. You are not supposed to show disrespect to your parent. You cannot even say, "Oh, no," to your parent. Even you're not happy, be patient. Give a smile. Very hard. When your father raised his voice and your mother also raised her voice, how do you also raise your voice? Sama-sama? No. You just have to control. Listen. Yes, mama. Yes, daddy. You don't lose anything. Allahu Akbar.
You won't understand how your parent feel until you become parent. And you want to give the best to your children. Suddenly the children now grown up, they thought that they also are boss. They treat you like a slave now, like a worker. You cannot raise up your
Mutanen China bayin duniya ne kawai, bayin kuɗi ne. Su ba wani addini da suke yi. Kowane addini a wajen su su ba su yarda da shi ba. Su a aƙidar su abin da ya hana ɗan adam ci gaba shine magana addini. Da haka duk a tara a watsar, kawai ai ta bauta wa duniya.
أتقبله أن
Kun ji sinanne la'annan ne makaryaci. Ya yi musu jamu'u, ya yi musu kuɗin goro, ya ce mutanen China su addini bai, kowane addini ma sun tara sun watsar. Ka duba ba. Bai taba zuwa China ba, bai taba zuwa ba, bai sai ya yi bincike ba. Babu masallatan da suke China a Nigeria ba mu da su. Musulmansu sun fi musulman mutanen Nigeria yawa. Amma ka dubi karyan da ya musu. Gashi nan suna sallan tarawi, ga suna a masallatansu, ga malamansu suna wa'azi. Sai aka zo aka raka masa. Yanzu wannan ko uwarsa ta gani sai cewa ɗansa Lawan makaryaci ne. Ubansa in ya gani zai ce Lawan makaryaci ne, kayi wa musu sharri, kayi musu karya. Matayenka in suka kalli wannan magana da ka faɗa da wannan mukarana da aka yi, ga masallatansu, ga suna wa'azi, ga suna sallan juma'a, ga su, kai makaryaci ne. Almajiranka in suka ga wannan maganar da ka faɗa da wannan abin da gashi aka zo aka faɗa, kai makaryaci ne Lawan. Allah ya sine ma albarka. Ya za a yi a ce kai rayuwarka duk ta tafi a karya, wa'azinka duk ta tafi a karya? Lawan, me za ka samu? Me za ka samu? Ka duba irin wannan maganar shi yayi wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ce wai ana masa sujjada. Eh, ai baka sani ba. To da Allah da Annabi, menene burinka zaka samu in ka bata mutum? Me zaka samu? Shin koyarwar addini ne ka bata mutane? Koyarwar addini ne ka bata mutane? Koyarwar addini ne? Eh? Koyarwar addini ne? Koyarwar addini ne ɓata mutane? Kawai kai burinka ka zagi wannan, ka zagi wancan, ka ci mutunci wannan. A yan Shi'a abin da suka yi kaza ne, wannan abin da suka yi kaza ne. Shikenan kai kawai baka da wani abu sai ɓata mutane. Eh? Kai baka da wani abu sai ɓata mutane. Eh? Bari mu kawo maka ayoyin da ya kamata musulmi ya kiyaye, ya girmama musulmai 'yan uwansa. Musulmi ya kamata ya girmama, eh? Ban ga wajen ba. Mutum ya suturta al'auran musulmi ɗan uwansa. To, wurin ya tafi. Na so ne in kawo masa babu inda aka ce musulmi ya ɗinga tozarta musulmai 'yan uwansa. So ma ake, eh? Yawwa, alhamdulillahi. Babu ta'azimul hurumatil muslimina, babin girmama, kiyaye alfarman musulmi dan uwanka. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wa man yu'azzim sha'airullahi fa innaha min taqwal qulubi. Wa hafid janahaka lil mu'minina. To wayannan dukka idan ka zo sai aka cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Wannan shine musulunci. So amma kai kullum a iya bukatanka shine ya za ka yi ka tozarta musulmi. Saboda haka babu lokaci, ba sawaitawa za mu yi ba. Yanzu wannan kaɗai dai ya isa, ya isa Ya isa mutum ya gane manzo Allah ya cewa kullu ummati mu'afan illa al-muhajirin, wa inna minal mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil layli amalan summa yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fa yaqulu ya fulan amiltu barihata kaza wa kaza wa qad bata yasturuhu rabbahu wa yusbihu yakshibu sitra Allahi anhu. Wannan kaga a wanda yake tona asirin dan uwansa ma kenan. Shi wancan hadisi nake cewa wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamati. Duk mutumin da ya sitirta musulmi dan uwansa, Allah zai sitirta shi a ranan kiyama. Amma kai kawai burinka sharri da kage. Ai ka gama musulmi dan uwanka yayi abu da ba, sai ka sitirta shi. In kai mutumin kirki ne, sai ka sitirta shi. Kuma a gefe ɗaya, in abin akan Ibnu Taymiyya ne, sai ka ɓoye, sai ka kuskure shi, sai ka gyara. Amma in akan wani ne, sai ka fito ka duniya fa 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 ka faɗa. Yanzu da ka fito ka yi magana akan yan Shi'a cewa ba inda aka ce idan mutum ya zo ya karanta ayoyin Alkur'ani, sai muka ɗauko maka gashi nan da Ibnu Taymiyya ya mutu. Har ma da ka zo na Ibnu Taymiyya dan ka gyara, ka ce a ai shi wancan a jahilan gari ne suka yi, wawayen gari ne. Nace kariya kake yi, ba jahilai ne suka yi ba. In jahilai suka yi, nace malamai ya kamata su rubuta shi a littattafansu, dan abin da suka rubuta ma, wa ma katabahul ulama'u fi wafati shaihi, abin da malamai suka rubuta a mutuwar shehi. In abin da jahilai suka yi, malamai sai zo su rubuta shi. Ibnu Taymiyyah yana mutuwa, farko abin da aka yi, an zo an kewaye shi tun da najasarsa aka karanta Alkur'ani. Sannan in wanda suka shigo suka karanta Qur'ani din suka jahilai ne, wanda suka yi wankan gawansa ma jahilai ne. Wa shariba jama'atun alma allazi fudila min gusulihi, ruwan da ya rage na wankan gawan Ibnu Taymiyyah daukewa aka yi aka shanye. Wa kasama baqiyatu sirri allati gusila bihi, sauran a magariya da aka cuccu da jikin gawan Ibnu Taymiyyah wasu suka daba suka cinye. Duk wannan jahilai ne suka yi. Kuma in jahilai suka yi, sai Ibnu Kasir ya ɗauka ya rubuta shi a cikin Bidaya wan Nihaya, abin da jahilai suka yi, yan iskan gari suka yi. Abinda yan iskan gari suka yi, sai Ibnu Abdul Hadi ya ɗauka ya rubuta shi a cikin Al-Uqudu fi Manaqibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah. Littafi Al-Uqudu fa darajojin Ibnu Taymiyyah ne. In kai wawa ne, mu ma mahaukata ne. Sannan hulan da kawai yake sawa a kansa, a ɗauka a sayar da shi dirhami 500. Me za a yi da hulan? Bautawa hulan za a yi kenan. Kawai abin da yake datti ne, makazanta, abin da yake sosan jikinsa saboda yawan kwarkwata a jikin Ibnu Taymiyya, dirhami 150 aka sayar da shi. Me za a yi da shi? Bauta za a yi da shi? Me za a yi da shi? Abin kazanta ma, abin da sosan jikinsa yake yi saboda yawan kwarkwata, 150 aka sayar dirhami. Wanda ya siya wannan abin dirhami 150, me zai yi da shi? Wanda ya siya hulansa dirhami 500, me zai yi da shi? Wannan duk ba mu ce bauta masa ake yi ba. Suka sha wankan gawansa, ba mu ce bauta masa ake yi ba. Suka sha, suka cinye magaryan da aka cuccuda shi. Yanzu wayan nan ba su yi masa sujada ba? Wanda suka sha ruwan wankan gawa ba za su bauta masa ba? Saboda haka in kai ma kana da abin faɗa, muna da abin faɗa. Amma mu Allah ya yi mana arzikin da ba za mu yi wa mutum sharri ba, ba za mu yi masa kage ba, amma za mu faɗi abin da za ka mutu kana jin haushi. Billahi zalila, kuma baka isa ka warware zancen ba, kuma baka isa mu faɗa zance ka zo ka ce kariya muka yi, baka isa ba. Uwarka bata haife ka akan wannan ba. Billahi la ilaha illa huwa. In akwai magana da muka faɗa kage muka yi sharri, ka fito ka faɗa. Amma gashi nan kayi kage, kayi sharri, kayi kage, kayi sharri, kayi wa 'yan Shi'a. Wannan fa duk a cikin sati ɗayan nan ba biyu. Kayi wa 'yan Shi'a sharri, kayi wa mutanen China musulmai dubbai a ciki, ga masallatansu, kace kayi musu jam'u, kace mutanen China ba su ba ruwansu da bauta, kowane irin bauta ma kace ba ruwansu. Gashi na aka kawo maka dalili, gashi masallatansu sun fi mutanen Nigeria yawa, musulmansu. Masallatan da suke China manya manya gima gima, babu irinsu a Nigeria. Amma bakinka kamar bakin alade, kai musu kariya, kai musu kariya, kai wa 'yan musulmai sama da miliyan 200 sharri, musulman cikinsu, banda ma sauran gumakan. Yanzu wannan zaka wanye a lahira lafiya?
Yanzu ka zo ka ci wa Shehu Ɗahiru Bauchi gashi nan ana bautawa, ƙarshe foto ce aka haɗa, in wani ɗan iska ne ya zauna ya haɗa. Baka da wannan ilimin, baka da wannan basira, har da cewa wani babban mutum ne ya aiko. Yanzu da kake kuri, in aka kai ka sharri, aka kai ka kotu, ka isa ka wanke wannan kanka akan wannan? Ka aka kai ka kotu akan wannan, ka isa ka wanke kanka? Wai alƙalin zan kama hannunsa in kai shi, makaryacin banza. In an kai ka kotu, ka isa ka fito ka ce wannan foton yanzu gaskiya ne? A ciro maka ga foto na gaskiya, ga wannan foton da aka AI ɗin, kuma a nuna maka ana iya, kowa ma ya iya, zai iya yayi. Aka nuna maka ga su Bala Lau suna saye a kabarin General Muhammadu Buhari, sai gashi aka sa shi sun yi ruku'u, gashi an sa su sun yi sujjada. Wannan ilimin dolo baka da shi, wawa jaki. Ka fito ca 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 duk abin da ka gani kana yadawa na sharri, saboda kai wa mutane sharri. Allah ya sine wa makaryaci. Ala la'anatullahi alal kazibina. Dan Zubairu, makaryacin banza. Dan Zubairu, me za a yi da irin wannan rayuwa? A ce wannan kai musulmi ne, da'i mai kira ga Allah, ba abin da ka iya sai sharri sai karya. Allah ya sine maka albarka. Ba ni na sine maka ba, Allah ne ya sine maka. Ala la'anatullahi alal kazibina. Ala, ku faɗaka ku ji, ku saurara. Allah ya sine wa makaryaci. Allah ya sine wa makaryaci. Shine hadisi na zuba da mutum bai gushe ba yana karya, yana karya, hatta yuktabu inda Allahi kazzabu. Saboda ita karya tana shi ya hadi ilal fujur, fa innal fujura ya hadi ila nar. Kai dan wuta ne makaryaci, ko kanshin aljanna ba za ka je ba saboda karya da sharri. Sharri ma ka yi wa wanda ya fi uwarka, wanda ya fi ubanka, wanda ya fi duk zuriyarku ba irinsa. Duk zuriyarku, sai dai wanda bakin ciki ya kashe ga duk zuriyarku ba irin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Duk zuriyarku na Kal'ana, ba zuriyarku ba, duk Nigeria ba irin Shehu Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi. Duk Afirka babu, duk duniya babu, in akwai ka kawo mana. Yanzu Allah ya yi irin wannan ajiyar, ka ce Allah bai iya ajiya ba. Allah ya ɗauki littafin da ya fi so, Allah ya ɗauki littafin da ya fi ƙauna, Allah ya ɗauki littafin da babu irinsa duk duniya. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Ya ɗauka ya baiwa mutum, ya baiwa iyayensa, ya baiwa ‘ya'yansa mata da maza sama da 70. Duk wannan a ce wai wannan mutum ba mutumin kirki ba ne. Yanzu wannan wa kake zagi? Allah kake zagi. Ya Allah zai ɗauki, ya ɗauki littafinsa mai sarki ya baiwa mutumin ba mutumin kirki ba, mai bautan mutum ko wanda ake bauta masa. Kuma bayan haka ba shi kaɗai ba, iyayensa ma mahaddatan Qur'ani, ba ma iyayensa ba, ‘ya'ya sama da 70 mahaddata Alƙur'ani. Allah yanzu Shehu Ɗahiru kai Bauchi kake ciwa mutunci ko Allah kake ciwa mutunci? Mu dai mun san cewa Allah ba zai yi wannan ya ɗauki littafinsa mafi soyuwa ya baiwa zuriya guda ɗaya hakan nan ba, jikoki sama da 200, almajirai dubbai. Za a yi a samu matsala wani mutum ƙwaya ɗaya ya zamanto mahaddacin Qur'ani ne fasiki, wannan za a yi a yi, za a yi a yi. Wani mutum ne ya haddace Alƙur'ani, amma dama da ba ma ba gadon gidansu ba ne, ba wani abu ba ne, kawai an bashi ne, amma fajiri. Rubba qari'ul Qur'anu Qur'anu yal'anuhu, za a iya a samu haka. Amma Allah ya yi wannan baiwan na ya zama na zuriya, amma kuma a ce wannan zuriyar ba mutanen kirki ba ne. Kai ka gaya wa kanka hankali, kana da hankali? Shi yasa da zo na yi mukarana daidai wannan magana kuke faɗa daidai yake da kuka ce iyaye manzon Allah ƴan wuta ne. Allah ya yi wa manzon Allah irin wannan karama da mu'ujizan da ɗaukaka, kuma a ce najasa ya ɗauko shi ya kawo shi duniya. Daidai yake da wancan magana. Allah ya sine muku albarka, mutane sinannu, fitinannu. Akwai karatu da zai zo nan gaba insha Allah, ko an jima ko gobe, akan abin da gwamnan Niger ya faɗa. To irin wayannan me amfanin su in banda a kama 'yan iska a ɗaure su? Duk su suke kawo fitina a cikin jama'a. Za mu dawo kan wannan karatu insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin.